نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. 13 daidai ga watan Ramadan yau, hijira da shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma a cikin baka a cikin watan April yau 4 ga wata, haka ne? 4 ga watan 4 2023. Ina tambayoyin mu suke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko, waɗanda suke yin tafsirin Turanci, insha Allah yau za a gudanar ko ta hanyar social media ko ta zahiri. Yau akwai karatu. Abu na gaba, sun ce a sanar da cewa wajen alwala, ɗakin alwala ga shi nan an buɗe ya fara aiki ga wanda zai jaddada alwalarsa. Malam, muna da tambaya. Tambayar mu ita ce, yaya annabi ya yi alwalarsa, musamman mu'amala da ruwa?
E, komai na addini ka yi shi yanda annabi ya yi. Daga ciki akwai alwala'ai. Hadisin Aban ɗan gidan Sayyidina Uthman ya ce, bari in nuna muku yanda annabi ya alwala. An kawo ruwa, ya kamfata da hannun hagu zuwa ya zuba a hannunsa na dama, ya wanke hannun shi sau uku, yana mai tsatsefe kowace yatsa. Sannan ya ɗibi ruwa zuwa ga baki, ya kurkure baki, ba ya kuskure ba. Masu cewa kuskuren baki to sun kuskure matsala ɗin. Kurkura ake ce, ba kuskura ba. In ka ce ya kuskura baki, ya kuskure addinin kenan misali. Ya kurkura baki, sannan da ruwan kurkuren bakin ne ya shaƙi ruwa a hanci, sannan babu zudda ruwa. Ma'ana bid'a ne gun alwala ka dinga kwararar da ruwa. Dama ita ce muhimmiyar magana tunda an buɗe gun alwala, don Allah a yi tattalin ruwa. Kuskure ne mutum ya je alwala ya buɗe ka ga ya yi kusan ƙatotuwar buta guda ɗaya misali. Wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala da mudun nabi, mudun nabi ɗaya, mudu ɗaya Allah da shi. Ya yi wanka da sa'i mudun nabi huɗu. To kaga ashe akwai buƙatar tattalin ruwa. Mutum ya je ya buɗe ainihin shawa ko ya buɗe kan ya warware ruwa ya ta zuba, wannan ba daidai ba ne. Sannan ya shaƙa ruwa a hanci ya fatar sau uku, haka wanke baki. Sai dai mai azumi ba a so sai ya ƙura maleji. Idan kana azumi to ba a buƙatar sai ka wanke baki har sau uku kuma kurkuren baki sau uku. Kun san dalili? Saboda tsoron kada garin ka yi sau ukun ruwan ya ƙwace je maƙocinka. Haka ita ma shaƙa ɗin. To daga nan muke fahimtar waɗanda suke amfani da buroshi da maclean, muka ce ku mai da hankali. In dai alwala da ita ya kamata a yi ta, an ce kar ka ƙura malejin kurkuren baki su uku ko shaƙar ruwa don gudun kada ruwa ya je ga makoshinka. To me za ka ce game da brush da maclean da rana, wanda shi ba ma ce ka ba dole sai ka yi ba? In ka yi halatta, amma wani tabbas kake da shi za ka hana ruwa ya gangara makoshinka? Dole ne. To in kana so ka sa ainihin buroshi kawai gaza gurin shi buroshin, amma muddin ka matsa wato maclean, to za ka buƙaci ruwa kuma na kurkura baki. Kuma in the process akwai yiwuwar ruwan ya je zuwa ga makoshinka. Alwalar da an ce ka yi, an ce kar ka yi so uku don kada garin na uku ɗin ruwa ya je ya ɓata maka azumi. Yi so uku nan nafila, tsare ma azumi kar ta kare shi kuma mene kare kare shi wajibi ne. Ina fata ku fahimci wannan digon sosai da kyau. Sannan kuma sai ya ainihin wanke hannun shi Zuwa kusassarin dantse nan duka. Zai shafi kai daga farkon maɓuɓɓugan kai zuwa ƙashin ƙeya, sannan ya juyo. Ka sa hannunka yatsa a cikin ruwa ka taɓa kanka shine bi ba lalala. Ana so ne sai ka game kai da wannan shafa. Amma idan mutum yana da jiki akwai maiko a jikin shi misali, ko mai girman jiki ne, to gwargwadon yadda zai tsaftace jikin shi. Sannan ya wanke kafan shi yana mai tsatsefe tsakanin yatsun shi. Wannan na baku ne a taƙaice. Inda ta kama sai mu ce ku kawo ruwa mai mana aikace. Amma bai kamata a ce ai musulmi ma sun yi annabi alwala ba, tunda abu ne da kusan kullum ana mai. Saboda babban saƙon da shi ne a guji barna da ruwa lokacin alwala. Allah ka samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. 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 Na tsallake fuska ko? Gaskiya ne. Akwai wanke fuska na mance ba ambata ba. Wanke fuska, fuska ina ne farkon fuska? Wajen tsayi daga maɓuɓɓugan gashin kai zuwa haɓa. Nan ne shine wato boda na iska ta fuskar tsayi. Ta fuskar faɗi daga nan zuwa nan. Duk sai ka shigar da su wajen alwala. Kuma sannan dangane da wanke hannu ana son sai kusassarin dantse ya shigo. Abu Hurairah yakan ƙara har ya zo dantse. Dalilin shi hadisin da ke cewa za a gane muminai wajen yadda suka tsawaita wanke hannunsu, shi zai shigar da hata dantsen shi. Amma gaskiyar magana wannan ne boundary, iyaka ɗin. Saboda haka na'am, gaskiya ne wanke fuska na daga cikin rukunnin alwala, ta yadda idan baka wanke fuska ba Allah ba ta yi ba. Je ka na yi alwala sai na mance ba wanke fuska ba, mantuwa ce, mutuntaka. Na je kuma na yi sallah, daga ba sai na tuna. To nan in har mantuwa kai tsakaninka da Allah ka sha, dan ba da niyya ba ne. Wasu suka ce kai ko mantuwan ne sai ya sake wannan sallar, saboda wanke fuska farko ne, wajibi ne mai ƙarfi. Ka je ka sake wanke fuskar, ita sallar ka sake bana. Fatawa ce guda biyu, amma mun karkata zuwa ga in dai mantuwa ce to Allah ya fi mai, ya kiyaye gaba. Allahu a'lam.
Wajen wanke hannu zuwa iya nan ne ko kuma
In ka ce hannu, hannu in kai itlaƙin kalmar hannu, aidikum, to hannu na da nan akwai wuyan hannu shine ku'u, akwai kuma sangali. Daga nan zuwa shi muke ce da shi sangali. Sangali shi zai jona ka zuwa kusassarin dantse. Idan ka tashi wankin farko za ka wanke zuwa ga wuyan hannu ne ai. Amma in aka ce ainihin kuma hannu, in kai itlaqi ana nufin ka wanke daga nan har ya zo nan. In ka tashi wanke hannu za ka haɗa har da wannan ya zo nan. An fahimce ni? Amma lokacin farawa za ka wanke nan ne saboda yatsu ka tsatsefe su zuwa wuyan hannu. In ka zo hannu kuma kamar da na faɗa, daga nan har zuwa kusassarin dantse ka wanke har sau uku. Shin haka za ka yi ko jujuyawa? Abin da ya tabbata shine jujuyawar za ka yi. Idaratul ma. An fahimta? Bismillah, tambaya ta gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Tambaya yake cewa ina fama da munanan mafarkai tsawon shekaru 2 kenan malam. A taimaka min da addu'a da zan dinga yi.
Mafarki iri uku ne. Akwai mafarki wanda yake ana ganin bishara ne. Mutum ya mafarki yana ta saukan Ƙur'ani a Ramadan a bacci. Ya mafarki gashi ne ya tara mutane yana ciyar da su abinci. Allahu akbar, da Ramadan. Ya mafarki gashi yana ɗawafi. A taƙaice abu ne da zaka ji daɗi irin wannan mafarkin. To shi wannan ana ganin bishara ne. Allah kai mana bishara mai alkhairi ya Allah. Ɗaya kenan. Akwai mafarki wanda yake daga shedan ne. Shine mutum ya dinga mugun mafarki. Gashi nan an bi shi za a halaka shi, a'udhu billah. Kaga mutum yana kururuwa kuma gashi akan shimfiɗa. Gashi zai faɗa rami, ga shanu suna bin shi. To wannan daga cikin abin da ke jawo shi shedan ne dai kawai. Saboda shedan ɗan bakin ciki ne sosai. Shi fa idan mumini ya kayar da shedan, ya ƙi bin abin da yake so, to yana daga cikin ajandar shi ya cusa maka bakin ciki.
Wata ranka ji ka rasa mai ke maka daɗi. Wani lokaci kawai iblis ne. Maganin wannan yawaita zikiri. Allah kuwa. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am, la ilaha illallah arshil azim. Wannan addu'an ta bakin ciki. Da yawaita faɗin Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alu hazana idha sahala. Mai mutum nan faɗin magana. Da yawaita faɗin ainihin addu'an nan subhanallahi wa subhanallah azim. Ko yawaita karanta Qur'ani musamman a Ramadan ɗin nan ya kamata. Jiya wasu yara suka ce da ni mun sauke bakara rana ɗaya jiya jiyan nan. Yara ne ƙanana ba su kai shekara 15 ba. Na ce tabbas, suka ce tabbas, a je ma tambaya. Kuma iyayen suka tabbatar mana. Kuma uwa ta ce ƙwarai da gaske, ai tun da safe na gansu suka riƙe ƙur'ani suka kasa bacci sai da suka dire. Yanzu shi ga wasu to mama ya kin sauke kuwa? Ma'ana dai shi yayi. Abinda nake nufi riko da karatun ƙur'ani, shedan ya ƙi jinin ka riƙe littafin Allah kana karanta shi. Shi yasa in ka fara ƙur'ani sai ka ji ka fara gajiya, sai bacci ya zo maka. Amma inda za ka buɗe tasha ta kallon wasa sai ka ji idanunka tarwai tangararam, iblis ne misali. Saboda ka karanta zikiri yana koran shaidan, musamman faɗin la ilaha illallah. Amma ina so ka sani wani dalili kuma na da ke janyo mugun mafarki, wasu suna ganin kwanciya ba alwala, tare da ba farilla ba ne amma suna ne. Ko a ce mutum kafin ya yi bacci sai da ya kalli fina-finai na banza tukun, to ai kai kaga ya ci masifar, kai kaga ya ta. Ko watsi da sunna lokacin bacci, kwanciya rub da ciki madadin kwanciya yanda za ka kwanta a kabarinka hannun dama haka misali. Saboda haka mafarki kenan. Na faɗi kashi biyu ko? Kashi na uku ana kiransa hadithun nafs. Kawai burace-burace ne sai kan farki. Za ku yi jarabawa saboda abin ya shiga zuciyarka, gashin har an fara jaraba kuma ga kan gado. Kana fata za ka auri wance saboda zumuɗi, sai gashin har ka zama ango, ga tana amarya ta zo, sai ka farka kan katifa, shi ba haka ba ne. To wani ana kiransa mai hadithun nafsi. Na fata an gane ko? Saboda haka idan mutum zai kwanta, ya kwanta ɓangaren dama, sannan ya karanta ayatul kursi, ya karanta amanar rasul. Dan Mas'ud yakan karanta ayoyi guda 10, farkon bakara da tsakiya da ƙarshe. Mutumin da zai kwanta kan ayatul kursi, shaɗan baya kusanta shi. Saboda haka addu'an da ya kamata ka riƙe kenan da azkar ingantattu tabbatattu. Allah ka kare mu daga sharrin shaɗan. Na'am.
Allah ya saka da Mai tambaya yake cewa, malam, shin ya halatta na ba wa iyali na zakka duba da hadisin da wacce ta ba wa mijinta zakka ta je ta tambayi annabi?
Sami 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 sami. Ita zakawa ake baiwa ne. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, har zuwa ƙarshen aya, aya ta 60 a cikin sura ta 9, suratu at-tauba. Amma dangane da mutum ko zai iya ba matar shi zakka, ba zai yiwu ba. Dalili, ai ita tana da kasafi a cikin dukiyarka. Dole ka ciyar da ita, dole ka shayar, dole ka tufatar da ita. Mace na buƙatar mi'ara guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabi. Maskan, mat'am, malbas, mabi. Mim mim guda huɗu. Maskan, matsugunni, dole sai ka bata gida. Mat'am, abinci, ba privilege ba ne, da wajibi ne. Malbas, ka bata tufa. Mabit, ku kasance a makwanci ɗaya, ko jima'i bai wakana ba, ku ji ɗumin junanku, domin Allah ya halatta muku. Waɗannan mi'ara ina maimaita su: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskan, mat'am, malbas, mabit. Mat'am abinci, maskan tufafi, malbas tufa, mabit ku kasance gun kwanciya ne. To kenan kaga ashe tana da kasafi mai tsoka a dukiyarka, da haka ba za ka ba ta zakka ba, amma ita za ta baka. Shine reverse din.
Saboda hadisin nan na Zainabu, matar Abdullahi dan Mas'ud, ya ce ki bani, ta ce in baka, mu je gun Annabi ya yanke hukunci. Ta tafi, aka ce ya Rasulullah, ga Zainab ta zo. Kun san me ya ce? Sai ce ayyu zayanibi, wace Zainabun Zainabobin ta zo? Kaji fa, wace Zainabun Zainabaye ta zo? Aka ce Zainab matar ɗan Mas'ud. Yalla shigo. In ba shi Annabi je ki ba shi zakka ba, saboda ai shi ba shi da wani kasafi a cikin dukiya ta. Saboda haka ya halatta matarka ta baka zakka, amma kai ba za ka bata. Kun fahimce ni? Ya halatta ka ba mahaifinka zakka? La, mahaifinka na daki akan dukiyarka. Amma ɗan uwanka na jini fa, ya halatta ka bashi. In ka bashi kayi abu biyu, ka sada zumunta kuma ka ba da zakka. Ko da dai shi ma in akwai wanda ya fi cancanta ka bashi, saboda shi ma ai an ce ka bashi haƙƙi. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Amma dan uwa na jini zaka bashi zakka, kuma kana da abu biyu, ladan sada zumunta da kuma ladan ba da zakka. Araftum? Hunaka su'alun akhar? To.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa yake tambaya, yake cewa malam, wani lokaci sai mutum ya sayi abu ko ya mallake shi, yana son shi, kwatsam sai wani ya zo ya ce da shi ya bashi, kuma ya kafa masa hujja da hadisi, imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so ma kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Yake cewa malam, a yi mana bayani dangane da wannan hadisi da wannan yanayi.
Idan mutum ya ce ba ni abu kaza naka, kuma kai wannan abun kana so, sai ka ce da shi wani kai haƙuri, ina so. To ai gashi Annabi ya ce ɗayanku ba shi da imani sai ya so ma ɗan shi abin da yake so. Sai mu ce ka kawo hadisi ba mahallin shi ba. Na'am, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma. Shi yasa Abdullahi dan Umar yana yawan sadaka da siga. Siga ɗin nan, sukari, dan Umar. Suka ce a'a, ra'aynaka tukthiru sadaqata min as-sukkar, limadha? Mun ga kana yawan ba da sadaka. Yace wallahi li'annani uhibbu as-sukkar, ina son siga. Kuma Allah ce ba za ku sami nagarta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun ciyar daga abin da kuke so, kuma ina son siga. Amma a yanayi irin wannan, mutum yana da buƙatar abu, wataƙil iya abin da ke gare shi kenan, ka kafa masa hadisi da hadisi ya ɗauka ya baka, shi kuma ya dinga tagumi. Wannan ka karanta hadisi ba mahallin shi ba. Amma a lokaci guda, inda lokacin da ya karanta maka ce wallahi manzo ya yi gaskiya, na ɗauka na baka, ta yi. Sai dai kuma za a tuhume ka da janyo mai kuncin da la'alla akwai waɗanda suke buƙata kuma a gidan shi. Abu ne ya zai kai mai iyali, ka ja mai hadisi ya ɗauka ya baka, in ya tashi kuma ya je ya yi roƙo don ya sayo mai iyali misali, ko je ya ci bashi, ka zama dalilin takura mai. Ba a exploiting nasi hadisi a yi amfani da shi don ka kai mutum zuwa gajal na bai kamata ya kai ba. Amma idan mawadaci ne, ya wadatu gabarin wannan, sai ka ce wani wallahi ina buƙatar abu kaza. Sannan shi abu kaza nan da kake ma buƙata, sai an kalli yanayin shi, kana da matsananciyar buƙata ne game da abun wanda in baka samu ba rayuwa za ta takura ta salwanta. Misali, ya sai waya sabuwa yana ɗauki, ka ce ba na waya, Annabi ya ce la yumina dukan waya sabuwa, dole sai wannan waya ɗin. Za ka sai ka karanto hadisi, ka yi la'akari da yanayin hadisin da kuma inda ya kamata ka kai shi. Mu daina buɗe son zuciya cikin ayyuka. Allah ka sa mu dace. Tambayoyin sun ƙare? A gurguje, wani ce malam, an ce akwai sunnoni sunnoni da mutane ba sa yi, waɗanne ne? Ga wasu daga cikinsu. Daga cikin sunna sunna da suka tabbata Annabi yayi, amma yawanci duk an ƙaurace musu yau, kuma fi yawansu.
Daga ciki tafiya kafa ba takalmi. Kwarai? Almashi hafiyan, ai ka ji irinta ko? Ga irinta nan, sai kuka ji bakon abu misali. Annabi yakan tafiya hafiyan, kafa ba takalmi. Yau kusa ce mutum ko ya taɓu ne. Ba ana nufin ka tashi kamar daga nan zuwa Goron Dutse ba takalmi. Misali kamar cikin wannan kewayen ka taka ba takalmi misali. Ya tabbata a sunna. Shi yasa ko makabarta in ka shiga ana son ka cire takalmi, tare da ba wai a matsayin farilla ba ne. Amma mukan so abin da ya tabbata ko sau ɗaya mu raya shi a rayuwata. Ɗaya kenan, ba zan ba ku detail ko bayani dake da, amma dai a taƙaice. Na biyu, ci da yatsu uku. Ya tabbata. Yau mai muke yi? Kila ka ce to cokali ba, to ai cokali ka ce kuma ya halatta ai misali. Na uku cikin abin da mukan bari misali, in mutum ya tashi daga bacci ya murje idanun shi. Wannan ya tabbata a sunna. Ka murshe ido saboda ko da akwai zaza-zaza ko hakiya-hakiya na bacci ka goge misali. Ya tabbata a sunna wannan. Daga ciki salatu tauba, idan mutum ya yi zunubi ya raka'a biyu saboda tuba zuwa ga Allah. Wallahi ya tabbata a sunna. Da zaran ka aikata abin da kai ka saba da kai maza kai Allah kai raka'a biyu dan sunanta raka'atai tauba. Raka'a na tuba ko da ka yi istighfari, wannan ma ya tabbata a sunna, amma yawanci mun bari. Na uku daga cikin sunna ko na huɗu ko na biyar kenan, rufe kore ƙwarya a rufe ta da daddare, ko kwano ko akushi. Ka ci abinci misali kana son ka yi sahur da shi, dan uwa ka rufe, suna ta tabbatar da wannan. Sai dai idan abincin da kake tsoro in ya rufe kila zai kumbura ya yi fumfuna misali, wannan kuma akwai hikima da kuma, amma dai musamman ƙwarya aka ce wanda ke ɗauke da abin sha ko fura ko kunu ko kaza kaza misali. Daga cikin abin da ke akwai, amma da daddare ne fa, da daddare, rufe da daddare. Sannan kuma aswaki. Yanzu wannan taro mai albarka, kowa ka lalabi aljihunsa, nawa ke da aswaki aljihunsa? Kuma aswaki a wuri biyar annabi yake yi. Ya yi karanci kuma dalilin da ya sa muke sakaci da wannan sunna saboda ga brush. To ai mu ko da ga burushi da man goge haƙori ba za mu aje wancan asalin ba, sai mu haɗa biyu. Mai brushing, amma asali ba za mu bar shi ba kai. Daga gurguje, daga cikin abin da mutane ke sakaci da shi a yau, wato neman izinin shiga gida sau uku kafin ka shiga. Assalamu alaikum, ka tsaya. Assalamu alaikum, ka ce a adkhul, in shigo. Ba amsa ba, ka sake faɗa su uku. In ba amsa ba, ka koma. Ba haka muke yau. Yawancinmu da sallama da kutsa kai muke. Assalamu alaikum, to ai na yi sallama, haka ake yi. Suna nan da yawa sunnonin, amma wala Allah na ga muku biyar ko nawa ne, inda hali zan ƙarisa muku la'alla gobe kafin tafsiri yana ya taru masa na wannan shekara. Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Aya ta 33 kenan da kuma 30 da nawa? Da huɗu.
Allah ya ce innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu atqadan. Allah ya ce sakamakon kadai abin da yake sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, ka ji magana, wanda suke yaƙar Allah wa rasulahu, suke yaƙar manzan shi, biyu, wa yas'auna, kuma suna kai kawo, fil ardi, aban ƙasa, fasadan, wajen yin fasadi da criminality. Sun haɗa abu uku: yaƙar Allah, yaƙar manzan Allah, a'udhu billah, sannan zariya, suna ba zaune ba tsaye, ina ɓanna take duk sai sun yi. To ga sakamakon su: an yi qattalu, ko a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, a kere su, crucifixion, aw tuqatta aydihim, ko a yanyanke hannunsu, wa arjuluhum, da kafafunsu, min khilafin, bisa zoɓawa ko saɓani. In a yanke hannu na dama, a yanke kafar hagu, saboda me? Girman laifin da haɗarin laifin. Araftun? Au to in ba wannan ba, auyun fa, ko a kore su, a ce to ku ba ku ba zama cikin al'umma, a yi musu abin da suke kira nafiyu, nafiyu, banishment, ku bar ƙasar, a kore su daga ƙasa. Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan su ɗanɗana khizyu, jin kunya, tun a nan gidan duniya. Khizyu yana daga cikin addu'a: Allahumma inna na'udhuka min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allah ka kiyashe mu da abun kunya a gidan duniya da kuma azabar lahira. To sakamakon su kenan. Ba wannan kaɗai ba, walahum fil akhirati, a gidan lahira kuma suna da azabun azim, azaba wanda yake katafare, babba, ba na wasa ba. To wannan aya tana da dalilin sauka, kun gane? Wasu ƙabilu ne biyu a shekara ta 6 bayan hijira suka zo Madina, ƙabilar ainihin Uraina da kuma Ukal. Hadisin na cikin Bukhari, hadithul Uraniyin kenan, al-Uraniyun. Suka zo Madina da zimmar cewa sun musulunta, ashe suna da yaudara a zuciyarsu. Suka ce sun musulunta a Madina zaman Annabi sallam, aka karɓe su, aka yadda da su. Kwana biyu sai yanayin zama a Madina ya gagare su. Gyara ƙur'anin ɗan uwa, karka sa ƙur'ani a wannan position ɗin. Wannan kuskure ne ka buɗe ƙafa ka sa ƙur'ani. Barakallahu fikum. Ina fata an gane ko? Sai yanayin Madina, climate bai karɓe su ba, sai zazzaɓi, sai ciwo, sai amai, sai kasan jiki wani lokaci yana yani yakan kasa sabawa da yanayi. Ko kuwa me yasa kaga lokacin aikin hajji ake tura abin da ake kira medical mission, tawagar likitoci? Saboda la'alla alhajin nan bai san yanayin Saudiya ba, yanayin abinci, sai ka iske jikin yana martani mara daɗi, ya dinga zazzaɓi misali, yanayin jiki. To waɗannan mutane Oraniyun sunan zikirin da kuma Ukaliyun, da annabi ya ga wannan yanayin sallah sai ce to ku kai su ƙauyuka. Aka ce ku fita, aka haɗa su da sahabai masu yawa. Mun zai ce ku je ku ba su fitsarin raƙumi, magani ne. Suka sha, malam, wallahi suka warke sumul. Sai suka kama sahabban da suka kai suka yanyanka, suka karkashe su, suka kwakwala idan dunansu. Kaji ta'addanci mafi muni? Nabi sa aka farauce su duk inda suka tafi, ba ɗaya da ya kuɓuta, aka kawo su. Shine aka yi musu wannan hukuncin. Allah ya saukar da aya: innama jaza'ul ladhina, ai sakamakon da suke yakar Allah, ba su yaƙe shi ba, su yaƙi manzo ba su yaƙi ba, suna ɓanna a ban ƙasa ba su yi ba, a karkashe su. Haka aka yi musu, yusallabu, a tsitsire su, ko a guntule hannuwansu da ƙafofi bisa saɓani. Wannan abin kunya ne gare su. Gashi abin kunya ya tabbata gare su har yau. Idan ka ambaci tarihin Oraniyun da Ukaliyun, In dai ka san tarihin waɗannan mutane ne. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce, illal ladhina tabu, face waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin hannunku ya kai gare su ku cafko su. Sun yi laifin, ina suke? A bazama, sai suka dawo suka tuba. Kace wallahi mun yi nadama. Ta hukunci ya tashi a kansu. Saboda tuba ta gaskiya tana tumɓuke mugun abin da aka yi mara kyau. Kila ka ce to wanda suka kashe fa. To Allah shi ke da bayin, shi ke da komai. Kyautan da zai yi sai ya kawar da wancan mummunan abin da suka yi. Kuma ita tuba tana da sharaɗi guda uku ko? Na farko, annadama ala wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi. Na biyu kenan. Na uku fa, wa an yatruka masfasa in kana mutalabbisan biha. Inji mai lahallari ko? Mutum yayi nadama kan abin da yi. Na biyu ya ce to Ubangiji, abin da ya rage min na rayuwa ba zan sake faɗa wannan laifin ba. Kuma kowane zunubi da niyya. Sannan zunubin da yake kan yi ya bar shi, ya ce barin ƙare tukun sannan tubala. Sai ka ƙara sharaɗi na huɗu. Idan akwai haƙƙin mutane to tubanka bata isa ba kawai, sai ka ɗauki wannan haƙƙin nasu ka mai da musu. Kamar mace ce ko mata ne wanda suke adashi, aka ce ga uwar adashi, misali nake ba, da ta tara kuɗin masu adashin sai ta gudu da kuɗin. Ko ta ce Allah na tuba, Allah ba zai karɓa ba, sai kin dawo ma waɗanda kika gudu mu da kuɗin su, kowa a bata haƙƙinta. Kun gane? Mutum ne a ce da Allah ina da gona a ƙauye, na amince da kai, ka san da Allah ka je ka kula min da gona, zan biya ka duk abin da kake. Sai je ya kamfaji wajen dami 10 a fakaice ya ɓoye. Ya ce da mai gona haka abin ya faru gona, ni ma ban san dalili. Ko ya tuba Allah baya karɓa, sai dai tuba tsakanin shi Allah ya ce na hana kayi wannan kan tsakaninka da Allah. Amma tun da abin yana da alaƙa da haƙƙi sai kai abin da suke raddul mazalim, haƙoƙin mutane. Ashe yau kuwa mai da haƙoƙin mutane ka san aikin da yawa yau. Shi sa lahira da shari'a kenan. Kar ka yadda a ce ka faɗa cikin waɗanda za ka mutu da haƙƙin kowa, iya iyawarka. Allah kuma ka taimake mu akan kawunan. Allah ya ce sai wanda suka tuba min qabli an taqdiru alayhim, kafin ku cafko su. Fa'alamu, ku sani, an Allah, cewa shi Allah ghafurun, mai yawan gafara ne. Allahumma ighfir lana, rahim mai rahama ne. Allahumma arhamna. Al-ayat taliya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Kalmar ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah a Ƙur'ani na da yawa, na da yawa. Domin ba abin da ke ba mutum matsayi a gaban Allah sama da takawa kawai. Don ya ce inna akramakum indallahi wane ne? Atqakum. Ba shekarunku ba, ba ƙabilarku ba, ba garinku ba, jiha ba, ƙasa ba, ruwan Allah da wannan. Atqakum. Kuma ya ce in kun ji tsoron Allah zai ba ku mafita. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul azim. Can cikin suratu al-anfal. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa zawjaha ittaqullah fattaquni ya taqwa taqwa taqwa. Yace alayka bi taqwallahi fi kulli lahzatin wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islam Salman Faris wa qad wada'a shirku sharifa Aba Lahab. Yace na hore ka da taqwa a kowane lokaci. Taqwa shi ke baka mutunci gun Ubangiji.
Ya ce ga ainihin Abu Lahabin, dangin annabi ne, amma saboda rashin taƙawa ɗan wuta ne. Ga Salmanul Farisi, ba balarabe ba ne, saboda taƙawa ɗan aljanna ne. Shi kenan, magana ta ƙare. To Allah ka ba mu taƙawa. Taƙawa shine jin tsoron Allah. Kila ka ce, to tsoron wanda ban gan shi ba, to ai dama shine sirrin ai. Menene bambancin tsoron Allah da tsoron maciji? Saboda kalmar tsoro duk ta zo wurin. Sai mu ce tsoron maciji da gobara da ambaliya da kaza kaza, wani ana kiransa tsoro ne na halitta, ana kiransa alkhawful jibilli, ba shi ake magana ba. In maciji ne, inda za ka samu dutse sai ka raɗe shi. Amma shi ko tsoron Allah wani irin haske ne da ke zuciyar bawa, da hasken kan hana shi faɗa ma abin da Allah ce ba na so. Shi ne taƙawa kenan. Baka gan shi ba, ba za ka iya abin da ya hana ba. Ba ɗayanmu da zai iya shiga ɗaki yanzu ya kulle ƙofa ya ci abinci, saboda akwai hasken taƙawa a zuciyarka, ba za ka iya ba. Wanda ko ya yi, to ruɓaɓɓen musulmi ne, ba shi da taƙawa. Har ma inda za a ce da kai, kai aifa an sha ruwa, sai ka sha, kana fitowa sai ga rana a samaniya katau, sai ka ji duk bacin rai ya cika. Eh, haske ne a imaninka. Kaga dai baka da laifi ko? Sai ka ji to bari in kama baki. Taqwa kenan. Shi yafi komai daraja. Da taqwa ake shiga aljanna. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya taqwa, Allah zai mai da komai sauƙi gare shi. Wa man yattaqillaha yukaffir an sa'ati. Taqwa ita ce gaba. Allah ka ba mu ya Allah. Muna tawassuli da irin wannan majalisi a wannan wata na taqwa musamman, ka sa mu fita daga Ramadan muna masu cikakkiyar taqwa ya arhamar rahimi. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ya ce me? Ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ɗaya kenan. Wabtaghu, ku nemi, shine wabtaghu. Ilaihi, ku nemi hanya, ku nemi wasila zuwa ga Allah. Mece ce wasila? Tsani. Ku nemi tsanin zuwa ga Allah shine wasila. Ko a duniya zaka ce da Allah, ka san mai girma gwamna, ka yi min tsani zuwa gare shi. Ka san kwamishina wani. A taƙaice wasila, wasa'il kenan, shine means. To Allah ya ce duk ku aje wata wasila, ku nemi tsani zuwa gare ni, shine wasila. Wabtagu ilaihi mai wasila. Sannan ce wajahidu fi sabili, ku yi gwagwagwa gwagwarmayar tabbatar da addinin Allah. Na'am, la'allakum menene? Tuflihun. Da fata za ku rabauta. Abu nawa Allah ce da mu nan? Abu uku. Sannan bayan ya faɗa abu uku, sai ya rataye wato sakamako. Ku ji tsoron Allah, ku nemi wasila, ku yi jihadi, lallai za ku rabauta. To magana kan wasila, cikin addu'ar da muke karantawa bayan an kiran sallah, akwai wasila ciki? Wa ati wasilata? Madalla. Ka ba annabinka wasila. Aka ce wani matsayi ne da shi kaɗai Allah zai bashi. Duk annabawa kowa na tsoro a ranar, sai Muhammadu ɗan Abdullahi. Mu kuma al'umma ta sace, kuntum khaira ummatin. Muna gode ma Allah kan wannan. Alqadi Iyad yake cewa, wa mimma zadani farahan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Shi ya Ubangiji, daga cikin abin da ke sa nake farin ciki, in ji kamar na tashi sama ko da ban da fiffike, da zaran ka ce ya ibadi, ya bayina, sai in ji ina cikinsu. Sannan ka sanya min annabi Ahmadu, manzo Allah kenan ko shugabana. To wasila iri uku ce. Za ka iya wasila da sunayen Allah kyawawa.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, wasila ce. Misali ka ce ya Rahman irhamni, ya Wahab, ku faɗa mana, habli. Wahab shine ya mai yawan baiwa, Allah kan baiwa. Ya Aziz a'izzani, ya mabuwayi ka bani ɗagawa a rayuwa, ka bani promotion a rayuwa, shine Aziz. To wannan wasila ta farko kenan, ka kalli sunayen Allah, sunan da ya fassara bukatarka sai ka kira shi a lokaci. Domin ba haka daga cikin sunayen Allah akwai me? Akwai almuntaqimu. Mene almuntaqimu? Me yin azaba. Karka ce ya muntaqimu irhamni, a'a, saboda ka ce ya mai to azaba kake so yanzu? Da haka malami suka ce kowane suna na Allah, kowace addu'a za ta keɓanta da sunan da ya dace da ita. Likulli du'a'in ma yunasibuhu min al-asma. Kana neman ilimi ka ce ya alim allimni, ko kuwa kana neman arziki me zaka ce? Ya Razzaq. Ka ja duk kun iya, dan kowa na son arziki. Kwarai kuwa, ya Razzaq urzuqna. So haka kowane ainihin suna ka kira shi ya fassara bukatarka. To wannan wasila ta farko kenan. Na biyu, ana yin wasila da aiki na kirki. Misali ka ce ya Ubangiji, na ɗauki nauyin ciyar da masu azumi, ba su abincin buɗe, Allah dan kai na yi, ina tawassuli da wannan aiki, in ka karɓa min, kuma ina fata ka karɓa, biya min buƙata kaza. Kaga wasila ne da aikin kirki. Ko mutum ya yi wasila da yi ma iyaye ɗa'a. Shi yasa duk wanda ke da iyaye a raye, matasanmu ina jan hankalinku, kuna da hanyoyi manya-manya muhimmai na kaiwa zuwa ga Ubangiji. Uwa na raye, uba na da, kar ku yi wasa, kar ku yi wasa da yi ma iyaye ɗa'a. Ku mai da hankali. Ƙaddara na sha faɗa, in za ka ɗauki salare ɗinka ɗaukan farko, uba ya ce kawo duka, yaya ka bashi? Na sha faɗin wannan, ina ba da misali. Ibn Umar ya ga wani mutum ya goya uwashi lokacin aikin hajji, yana ɗawafi da ita. Uwashi fa. Ya ce Ibn Umar, hadhihi ummi, uwata ce, gashi na goya ta, ni gana ɗawafin gana don ba za ta iya ba. Kana ganin na sauke haƙƙi na uwa? Sai ce ina wane ka yawo? Ya ce ko tashin bugun numfashin naƙuda farko wallahi baka biya ba. Tirka shi. Ya ce domin kai kana yaro tana maka hidima, tana fata Allah ya raya ka ne, amma kai ta tsufa kana hidima kana fata ta mutu. Domin za ka ce Allah raba mu da ku lafiya, me kake nufi? Ka taɓa jin uwa ta ce yaron nan Allah ya samu rabu da kai lafiya? To sha'anin uwa ba wasa ba ne. To nake cewa kana iya tawassuli da bin iyaye, tawassuli da karantar da addini, tawassuli da gyaran hanya, hanyoyi da yawa. Yanzu ko dabino ƙwaya ɗaya ka ba wani ya sha ruwa da shi, ya tawassuli. Na tabbata kun san hadisin da na wannan yara guda uku ko da suka fita dutse ya rufe su, kowa ya tawassuli. Ai kun tuna hadisi. Na uku, mutum zai yi tawassuli da addu'ar wani mutumin kirki da yake mai kyakkyawan zato. Aka ce ku roƙi Allah da bakin da bai saɓi Allah ba. Suka ce ah, wani baki ne? Inda bakin nan namu ne. Suka ce lalala, bakin ɗan uwanka musulmi da kake mai kyakkyawan zato, in yayi sabon ai ba kai ba ne. To wannan shi ne wasila. Na fata an gane ko? Hadisin nan da ke cewa wai annabi ya ce sallaha bijahi fa inna jahi in al'azim, hadisi ne, hadisin ƙarya ne. Annabi ya ce ku yi tawassuli ku ce bijahin nabi, bai tabbata ba, hadisi ne ba hadisi ba.
Kana iya tawassuli amma da son da kake ma Annabi, son shi kuma aiki ne, ba da awon baka bane. Dole addini a miƙar da shi daga kwalmadar da ta faɗa mai. Araftum? Ku ji tsoron Allah, sannan kuma wato ku nemi wasila zuwa ga Allah ɗin, sannan ku yi jihadi da fata za ku rabauta. Allah ka samu rabauta. Halartanka majalisin tafsiri aikin kirki ne, ka yi tawassuli. Ubangiji, zama da nake yi in ji zancenka, ya Allah, ka karɓa min wannan zaman da nake, biyan buƙata, wasila ne. Maraya, wa iyyakum, maraya da ka ɗauki nauyin shi, ka biya kuɗin makarantar shi, wasila ce. In ka gyara niyya, ka tashi ka je gidan marayu a nan asibitin Nasara misali, mu a nan Kano, ka ga maraya ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka, wasila ne. Suna nan birjik da yawa. An gane ko? Ka kare baki ga barin ghiba, ka ce Ubangiji, saboda girmanka na tsara harshe ga barin yi da mutane, wasila ce. Wabtaghu ilaihi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Aya ta gaba.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة، ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Yuridun.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
La hawla wala quwwata illa billah. Innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, law anna lahum ma fil ardi, law da a ce suna da duk abin da ƙasa ta kunsa. Ku ji magana. Law anna lahum ma fil ardi mai jami'a. Waɗanda suka kafirce suka mutu kan kafirce, inda sun mallaki duk duniya da abin da ta kunsa duka. Na'am, jami'an, sai Allah ya emphasis ya ce gaba ɗayan duniyar, kai wa mithlahu, da misalin haka ɗin. Misali, kaddara duk duniya abin da ke ciki nasu ne, da mulki da komai, ka sake kawo wata duniyar, kaddara duk nasu ne, kuma suka je lahira da kafirci da tsaya ka ji. Liyaftadu bihi, wai dan su fanshi kansu daga azabar Allah a wannan ranar, shine min azabi yawmil qiyama, su kwaci kansu su fanshi kansu daga azabar wannan ranar. Tsaya ka ji, ma tuqbila minhum, ba za karɓa musu ba. Da Allah kalli wannan misali. Kaddara mutum ne ya zo kotu, alƙali, na san dai ina da laifi, amma ka kalli matsayina ka bani gaskiya. Misali fa, alƙalin sai ce in duk kana da Kano cike da dala naka ne ka bani, wallah ba zan sake ka ba. Kano cike da dala fa, Kano dala ba kuma naira ba. Ina ba ku misali gwari-gwari ne. To nan duniyar aka ce, dan al'ar Allah ce al'ard da misalin haka misali ya ce Ubangiji gashi a karɓa, Allah ce ba za a karɓa ba. Don ka san haɗarin kafirci, rayuwa akan kafirci da mutuwa kan kafirci. Kuma kafiran nan su ne fa azzalumai. Ka ɗauki, bari ba ku wani misali, ka ɗauki misali game da Najeriya. Ɗazu nake karanta wani article, ana ta surutu wai musulmi sun fiye tsanani wajen son addini da kishi, har suna kiran musulmi da wai sunan bigotry, bigot, bigot, bigot. Wani marubuci ba ma musulmi ba ne a sunan shi ne, ya ce a to ai a 1962, shekara nawa kenan yau 62, 40, ya ce to a lokacin Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ji kanshi, Allah ji kan maza, shi ya ɗauki Najeriya ya kai ta majalisar coci ta duniya officially, officially.
Ya ce ba musulmin arewa ɗaya da ya kuka. Ba mu ce za mu mai da Najeriya Kirista ba. Iyayenmu da kun bi mu sanin lokacin ba, ba mu san lokacin ba, in akwai zanga-zanga da kuka yi a lokacin ku gaya mana. Shekara na zuwa 63, shi ne Tafawa Balewa, Allah ya ramshe shi, ya sake kai Najeriya majalisar Bible ta duniya don dai a zauna lafiya. Kuma ƙasar mu ce, ba wanda ya ce kala. 1973 Gowon ya mai da Asabar ranar hutu, wanda a lokacin Asabar ba ranar hutu ba ne, ranar aiki ce. Ya haka ne saboda 'yan Methodist Church. Ka taɓa jin zanga-zanga? Ka taɓa magana? Ba mu ce ƙala ba. Amma Babangida 1982 yana shigar da Najeriya ƙungiyar OIC, sai zanga-zanga, Islamization. Kaji ko? Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai kenan. To ina bigotry yake nan? Ina rashin adalci? Su wa yake son zama lafiya kenan? Wannan misalin suna nan da yawa, ku riƙe su. In dama ta samu, ba da dalili ba da hujja, kar ka ya faɗa. Daga ran ka san inda bigotry yake misali. Dan musulmi suna tsoro ne? La. Sai dai Allah shi ke yin abun shi kawai. Ba abin da ba a gani ba lokacin zaɓen nan. Sai ga mai duka ya yi dukan nashi. Aikin Allah ne, ba aikin wani ba ne. Ina adadin, ina yawan? Sai ga su da yawa daga cikin Kiristu masu hankali suna to gashi irin ta nan. Yanzu gashi kun tona asirinku, ashe ku tsiraro ne. Haka wani Kirista ya faɗa. Ya ce you have succeeded in exposing your minority status in Nigeria. Abin nasu ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ya ce ai ga tsayar nan, ai to gashi nan kun tona ma kanku asiri, ashe tsiraro ne ku. Allah ya kyashe mu da son zuciya. Amma ƙarshe duk da wannan abin, kalli abin da suka yi ma Tafawa Balewa. Allah ka rubuta mai shahada. Innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafirce, koda suna da abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya don su ceci kansu daga azabar tashin kiyama, mun faɗa ɗazun, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Sai Allah ya ce me? Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Yuriduna muƙarisa, burinsu kafirai a lokacin suna so an yakhruju minan nari, suna son su fita daga wutar. Ina wa ma hum bi kharijina, wallahi su ba masu fita ba ne, minha, daga gare ta, ta ita me madalla. Dadin dadawa ma walahum, ya tabbata gare su, azabun, wata azaba, muqim, na dindindin. La ilaha illallah. Ita fa musiba in akwai tsammanin za ta gushe, to ai da daɗi ko? Amma ce da kai har abada. Allah ka tsare mu. ‘Yan uwa, nan za mu tsaya. Allah ya mana albarka cikin Ƙur'ani, ka ɗaga musulunci da musulmi, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai da munafikai ‘yan uwansu ya rabbal alamin. Ya Allah, bayinka ne mun haɗu wajen jin magana ka. Allah kai mana albarka gaba ɗayanmu cikin gidajenmu da dukiyoyi da zurriya da sanau ya rabbal alamin. Ya Allah, waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, ya Allah, Allah ka ji kansu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka miƙa arziki hannun musu duk inda suke. Allah ka yi albarka cikin nemanmu da fatawanmu da karatunmu da rayuwarmu gaba ɗaya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.